همة الشيخ هدري لنا في بنظرة تأتي لنا بزفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu ya kawo mu wannan gari mai albarka, wannan gari na Alhazawa, wanda yake gari ne mai daraja mai sirri, garin masoya Allah, masoya manzo Allah, masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kuma gari na masoya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a wannan karamar hukuma ta Kiru, a wannan jiha mai sirri mai albarka. Muna zuwa wannan munasaba a irin wannan wata na Rajab, wata na haihuwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yau muna 9 ga wannan wata, wanda yake wata ne na bakwai a tsarin hijira, kuma a wannan shekara ta 1446, wadda ya yi daidai da 9 ga watan Januwari, wata na ɗaya kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025. To, shehannai da sharifai sun riga ni zuwa. To, amma saboda karamci irin nasu da daman al'amuran gaba ɗaya duka nasu ne, ga sharu'anta, ga sharif, ga alifofi, ga malamai, ga limamai, suka bani dama suka gabatar da ni a bisa in ce wani abu. To, wani abu gaskiya ya yi mana gingirin, na ɗan tirje, to amma sharu'anta ya zai kuma cewa lalle sai na ce wani abu. To yan uwa, mai godiya ga Allah, alhamdulillah. Wannan munasaba wadda muke yin ta saboda baiwar Allah da Allah ya mana da wannan babban waliyi, babban kudubi, sahibul faiba, Maulana Shehu Ibrahim, wanda duk wanda ya ɗauki kansa a cikin masoya Shehu, to babu abin da zai yi wa Allah sai godiya, domin ya faɗa a cikin littafinsa na diwani da yake cewa: wala yaku fi shirin dini hazza muhibbina, balil lubbi lubbin lubbi mahada da'i. Rabon masoyinmu a cikin addini ba bawo ba ne a addini, bari dai tsokar tsokar tsoka ne, ko gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwa, ko kwanduwar kwanduwar kwanduwa. Wato idan an ce gwaiduwa, idan an samu kwai musamman na kaza, in an dafa shi ana ɓare ɓawo mai kauri, sannan a tarar da wata leda, sannan a tarar da wani fari, sannan a ciki a tarar da wani abu zabibu zabibi ko yalo, ita ce gwaiduwa ko kwanduwa. To Shehu radiyallahu ta'ala ya ce rabon masoyinmu a addini ba bawo ba ne, ba wannan bawon ne mai kauri na kwai ba a addini, ba wannan leda ba ce, ba wannan farin ba ne mai kauri, a'a, gwaiduwa ce. Ma'ana muna daga can cikin addini wanda babu haufi a tare da mu, babu tarnaki, babu raurawa. Me Shehu radiyallahu ta'ala ne yake nufi a nan? Wala yaku ishirin dini, ishirin dini, addini abubuwa guda uku ne suka tattaro addini. Akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Malamai masana Allah in sun zo maganar Islam, akwai islamul islami, akwai islamul imani, akwai islamul ihsani. Sannan a samu imanul islami, imanul imani, imanul ihsani.
Sannan a samu ihsanul islami, a samu ihsanul imani, a samu ihsanul ihsani. Waɗannan abubuwa, matakan nan guda uku a zahiri har sau uku, tara kenan, su ake kira addini. Sai an samu musulunci, an samu imani, an samu ihsani, sannan mutum yake da riƙe da addini. Amma idan mutum a gidan Islamu kaɗai ya tsaya, to yana baya-baya a addini. Haka idan mutum ya je gidan imanu, ya shiga tsakiya amma bai je can gwaiduwa ba. Shi sa hadisi ne mashahuri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. Ya ba shi labarin musulunci, kowace tambaya bayan ta yana cewa sadakata. Sai na Umar yana fajibna lahu ya sa'alu wa yasdiqu. Daga nan ya tambaye shi menene imani, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Nan ma ya ba shi amsa. Sannan ya tambaye shi al-ihsan, ya ce abin da ake kira al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To daga nan ya tambaye shi ba ni labarin tashin alkiyama, sai ya ce wanda ake tambaya ba shine mafi sani fiye da wanda yake tambaya ba. Ya ce ba ni labari akan alamomin kiyama. Wannan mala'ika ya maza Allah ya ba shi labarin alamomin tashin alkiyama. A ƙarshe dai wannan bawan Allah sai ya tafi. Fanɗalaka falabistu maliyan sun maƙala ya Umaru a tadiri mani sa'ilu. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce ya Umaru, ka san wanda ya zo ya tambayar nan? Sai na Umar ya ce da manzon Allah: Allah wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka san wanda ya zo yi wannan tambaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innahu Jibrilu, wannan shine ake kira mala'ika Jibrilu, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo muku ne ya sanar da ku dinakum, addininku. Kaga wannan hadisi ya nuna sai an sami islamu da imanu da ihsanu sannan addini ya haɗu. Shine atakum yu'allimukum dinakum, ya zo muku ne ya sanar da ku addini. To Shehu sai ya ce wala yaku kishiri dini hazza muhibbina, ba ta yi wala yaku kishirin islami ba, Shehu ba ta yi wala yaku kishirin imani ba, Shehu ba ta yi wala yaku kishirin ihsani ba, a'a, sai ya haɗe saboda daman waɗannan abayatai na Shehu radiyallahu ta'ala suna maganar Alƙur'ani da sunna ne, sai dai in nazari ya karanta. Shi sa ya ce wala yaku kishirin dini hazza muhibbina balul lubbi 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 mahada da'i, bari dai gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwa ne tsantsar baiwar Allah. To idan mutum ya tsinci kansa a cikin almajiran Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala, shine zaka same shi ya cika da tauhidi, babu gargada a cikin tauhidinsa, ya yadda da Allah shine mahalicci, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma za ka samu mutum ya yadda da Annabi Muhammadu da sauran annabawa. Almajirin Shehu, masoyin Shehu Ibrahim, shine wanda iya yadda da dukkanin sahabbai gaba ɗaya, domin mu tafiyar mu ce masoya Shehu Ibrahim ba ma caccaka, ba ma ganin rashin girma ko wani raini ga kowane sahabi, Mubajjali da kuma Sayyidina Aliyu. To wannan babban arziki da Allah ya ba mu shi, muna inuwar wani bajimin wali wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya tattaro dukkanin asararai ya haɗe a tare da shi a irin wannan arziki. To a irin wannan wata na Rajab muke zaunawa don godiya ga Allah, yaba kyauta tukwici. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "La in shakartum la azidannakum." Wallahi idan kun gode zan ƙara muku. Irin wannan arziki da Allah ya bamu, muna ƙaunar manzan Allah, muna ƙaunar sahabban Annabi, muna ƙauna da girmamawa ga matayen manzan Allah, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Mu zama daga cikin masu girmamawa da darajantawa ga matan Annabi, sannan ga sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, koyarwar Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ta nuna mana duk wani mai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, kada a ji kafirtawa daga bakinmu, kada a ji shirkantar da kowa daga bakinmu, kada a ji bid'antar da kowa daga bakinmu. A'a, makarantar Shehu Ibrahim abin da ta nuna mana, mu yi ƙoƙari mu jawo mutane cikin su fahimci musulunci da arzikin da Allah ya tattara ga manzan Allah, mu yi kyakkyawar mu'amala da mutane. Wannan abin da Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo kenan tun daga ƙasar da aka haife shi, Senegal, tun daga Ɗaibatin Yasiyin ya taso da irin wannan halaye na makarimul akhlaq. Bai kai shekara 21 ba sai da ya fara wallafa littafi, littafin nan gagarau, wanda ya yi nasiha a ciki: "Nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani, tariqa mahadul fadl war ridwani, usisa bis sunnati wal furqani." Yayi maganganu na ilimai a ciki, har ma a cikin littafin yace kada mu ƙi musulmi: "La tahqiranna musliman, la tadhkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura." Kar ka wulakanta duk wani musulmi. Shi za duk almajirin Shehu Ibrahim da ya fahimci mecece faibar Shehu, a bakin mu dai ba za ka ji mun zo mun kafa loudspeaker muna cewa wane dan wuta bane ba, wane kafiri bane. A'a, mu ba a nuna mana ba. La tahqiranna musliman, la tadhkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. Wajen la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura'i, bal ilaha kaksuda, wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zimmarin aw fi'l da'atin nashab, ma'asiyatun turuzil khairu wa da'atun turuz kibran sharu. Wato Shehu ya nuna mana tarbiyya, musallama wa Allah, musallama wa manzan Allah, mu zama masu kawo alhairi a cikin halittar Allah. Amma yana cewa falata tarda man yadurra abdaka a cikin wani rago wani baiti, yana karka cutar da bayin Allah, fa inna zal khalqa ibadullahi, halittu gaba ɗayansu bayin Allah ne. Fala tadur akhi ibadallah, ya kai dan uwana musulmi, kakka cutar da bayin Allah. Kai ma idan kana da bawa, falasta tarada man yadurru abdaka, ba za ka taɓa yarda da wanda zai cuci bawanka ba. A yanzu mu da muke ƙasashe na mulkin mallaka ba za mu gane me bawa ba, saboda an zo an yaƙi al'umma sun daina maganar bayi, amma ba Ƙur'ani ne ya soke bayi ba. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika. Duk wannan maganar bayi ne da Allah ya magana a nan. To amma misalin abin da Shehu Ibrahim yake nufi, kada mu cutar da bayin Allah, kamar mutumin da yake tafiya da kekensa, ba mutu gadin gaba ba na baya, ko baburinsa ko fitila babu, ya zo cikin tafiya cikin dare kusa da wani makwantai ko kusa da yadda ake tsoron kidnapping ɗin nan da ake yi, kawai baburin mutum ko mota sai ya faci gaba da baya, kaga ya kawo matsala, abin hawa ya kawo matsala cikin dare cikin tsoro.
To wannan abu ai yayi ka matsala ga mai shi. Shikenan, da gari ya waye sai ka zo kake ba wani labari, ai ina cikin tafiya jiya cikin dare kusa da wata makabarta ko wani makwantai ko wani gurin da ake jin tsoron za a iya kama mutum, wannan baburin nawa sai ya faci gaba da baya. Sai abokin naka ya ɗebo fetur ya ce wannan baburin bai kyauta ba, bari in zazzaga masa in cinna masa a shana. Sai ce a'a, bai shi, ina son kaya na. To haka bayin Allah suke a gurin Allah. Shehu Ibrahim ya kawo mana irin wannan formula, ya ce falasta tarada man yadurra abdaka, kai ma ba za ka yarda da wanda zai cutar da bawanka ba. Wa in asa, idan ka ga wani batacce ne, wani batacce ne, fattaqiyanna rabbaka, kai a tsakaninka da Allah kai kuma yaya kake? Aya Shehu Ibrahim ke gaya mana, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Waɗannan tarbiyya shi Shehu ya zo ya koyar, yaɗa ilimi, yaɗa addini cikin hikima, yaɗa mu'amala, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, a gaya wa halitta girman manzan Allah. Kamar ka tambaye Shehu da ka ce ka bar Kaulaha, ka bar Senegal, ka zo Najeriya, ka je Ghana, li Hancock min Bangkok, ja akadimukum yuwali lakal asfaro, ka je kaza bibbal jika yau Shehu ya zama mu'jamul buldan, ya zaga duniya. Menene manufa? Sai ce raja'i rafa'uddini, ni babban buƙata ta rafa addinin, daga addinin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shine dai wannan dinin din da muka fara buɗe da cewa wannan bai ce raja'iya rafa addini, babban muradi na an daga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wasu sunnatin lati tajahala al aqwam fi kulli qaryati, kuma babban buri na an daga sunnar manzon Allah, in daga sunnar manzon Allah, wanda a yanzu kamar yadda muke tahaddi babu wani abin da aka jaddada shi na sunnar annabi a wannan zamanin, wanda hatta masu da'awa ahlus sunna din da za su kafafa da shi, wanda ba shehu ne as-sabiqul awwal akan wannan jaddada sunna ba. Shehu ya zo ya jaddada sunnar manzon Allah, wasu sunnatin lati tajahalaha al-aqwam fi kulli qaryati, wanda al'ummatai sun jahilci sunnan nan. Yawaita masallatan da kake gani, masallatai sun yawa, sai da bayyana shehu ta zo. Yana alayhi salatu lillahi summa salamu wa tuksir fi kulli biladi jama'i jawami. Haka maganar karatun alqur'ani ɗin nan da hadda da makarantun islamiyya, dukkan almajiran Shehu Ibrahim su ne asabiqun al-awwaluna. Magana irin su kadi kamatin salatu, kadi kamatin salatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, rawani, tsayar da gemu, yawon wa'azi, jaula, wannan aikin Shehu Ibrahim ne da almajiransa. Wannan muke zaunawa mu tunatar da kanmu, mu gode wa Allah, mu gaya wa al'ummar manzon Allah, musamman waɗanda suke intisabi da ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suke intisabi da faila ta Maulana Shehu Ibrahim, mecece faiba, menene aikin faiba, dillalin faiba. Shehu Tijjani bin Usman yana faibuhu kada amma hatta nalahu kullul anami kada sara barran wa bahran baina hayawanin wa jami fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami fada fi mulkin wa malin fa hawa murwi kulli zami. Da yake ma wannan bayani, ham khadimin sara makaduman. Shehu radiyallahu ta'ala ya yanta halitta, ya yanta duniya zahiran wa baɗinan, ya kulla ukuwa wanda kafin zuwan shehu radiyallahu ta'ala anhu akwai kabilun da ba sa auratayya a tsakaninsu, ba sa yin auratayya a tsakaninsu, amma shehu ya zo ya kulla ukuwa, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani bin Usman yake cewa wa zawuhu qamu bil ukuwati haqqaha litawadidin rabaqu libana wifaqi. Almajiran Shehu Ibrahim sun tsaya da haƙƙin ‘yan uwantaka. Yanzu dai in banda ‘yan uwantaka a Allah, muto daga cikin birnin Kano zuwa cikin sanyin nan, kai ka san ‘yan uwantaka ce a Allah ta todo mu. Domin akwai wanda za in dai kuɗi za ka bashi, in dai kuɗin ba masu yawa ba ne, don ba zan ce duk kuɗin da za ka bayar ba, don duk sanyin nan in ka ce za ka ba mutum miliyan 10, miliyan 20, kaga zai iya zuwa. Amma dai Ba kowane irin abu za ka ce za ka ba mutum a kuɗi na duniya ya ci ko cikin sanyin nan ba. To wannan Shehu Tijani yana mana ta'arifin almajiran Shehu Ibrahim: wa zawu qamu bil ukhuwati haqqaha. Ma'abotan Shehu Ibrahim sun tsaya wa 'yan uwantaka da haƙƙi. Mu abin da Shehu ya ajiye mana 'yan uwantaka, Bayarabe ne mutum, Inyamuri ne mutum, ko Ibo, Bahaushe ne mutum, Bafulatani ne, Kanori ne, Koro ne, Jukun ne, Mandara ne, Angas ne, Gwaza ne, da koma wane ne, kana kallonsa da Shehu kawai shi kenan kaga ɗan uwa. Kaga wa zawu qamu bil ukhuwati haqqaha, sun ba da haƙƙin yan uwantaka. Ai ba a san wani lokaci a ce wani ɗan faiba yana adawa da ɗan faiba ba, ba wannan. Mu musulman ma gaba ɗayansu mu iyayen gidansu ne. Kuma wannan hujja ce waƙi'iyya mashahuriya physically, mu iyayen gidan kowace firka ne ma. Domin idan ka samu wasu masu bambancin ra'ayin addini tsakanin wata firka da wata firka wadda ba sai na faɗi sunanta ba, tsakaninsu ta fi zafi, tsakaninsu su biyun nan ta fi zafi. Kowa yana ganin mun fi sauƙi sauƙi fiye da kusa da shi. Ka auna wannan. To mu abinda Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya ɗora mu kenan a kai, abinda ake kira faiba. Faiba asali sanin Allah. Wa wili man qad habbani kulla mahamahin ila hadratil aliya walau kuntu ramiza wa sana ilahi nafsiyad dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Sanin Allah da sallama wa Allah cikin af'alu, da sanin Allah cikin sunaye, da sanin Allah cikin sufofi, da kuma sallama wa manzan Allah, sallama manzan Allah, yawan salati da fana'i cikin lamarin manzan Allah. Wannan shine manufar Shehu a raya masallatai kamar yadda muka faɗa, raya tahajjudi a azumi. Sai wajen Allah ta'ala yana da kamasho a cikin kazo nan Najeriya, irin zai ma Tijani, irin dai almajiran Shehu din suna da kamasho a ciki. Saboda haka wannan abu ne muke godiya ga Allah. Sannan mu yi kira ga 'yan uwa, soyayyen nan da aka ce ɗan Tijjaniya ɗan faiba masoyin ɗan faiba ne, to mu dawo da wannan. Babu hassada, babu ƙyashi, babu taɗiya a cikin harkar faiba. Harkar faiban nan ciyarwa ce. Duka magabata, malamai, shehannanmu, za ka karanta tarihinsu, suna fifita 'ya'yan wasu ne ma akan 'ya'yansu. Yau ga yanda Allah ya tahammulin gidan nasu ya raya, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take. Isari, Shehu radiyallahu ta'ala ya nuna mana isari bayan ukuwa, ya ba almajiransa ƴaƴayensa sun aura. Ka ji wata ƴar shehu tana aure a Najeriya, wata ƴar shehu tana aure a Nijar, wata ƴar shehu tana aure a Mauritania. A shi in dai ka zo masa da Allah da manzon Allah, shi kenan. Shehu radiyallahu ta'ala abin da ya koya mana kenan. Ba duniya shehu ya zo ya sare wa sanda ba. Shehu ya kai matsayin da in duniya ya zo nema ya same ta kuma ya rabar da ita. Kamar yadda yake gaya mana halin wanda yake yabo a kullum, yana cewa: "Wasalli ya rabbana wasalli manna ala mu'til ataya binahu wa yusrahu." Allah kai salati, Allah kai taslimi a bisa wanda yake ba da kyauta dama da hagu, manzon Allah kenan. To shau mai ba da kyauta ne dama da hagu, zahiran wa baɗinan. Shau ya zo ya nuna wa duniya sakafa wajen wayewa. Da malamai kafin bayyanar shehu, inda za a gane wai mutum na Allah ne, ya tara dauɗa, ya tara annakiya, ga kora, ga makero, ga kurkunu, ga ƙazuwa, ga faso, ga kaushi, ga komai. Shehu da Allah ta'ala ya nuna addinu annazafa, addini tsafta ne. Inna Allah ta'ala tayyibun, hadisin na shawai bazara, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ɗin nan, ko yanda Allah ya umarci manzo Allah, wasu ya baka fatahir. Shau ya nuna mana wannan.
Ya halatta ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka auri mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka sai mota mai kyau. In dai abin da ake ne halal ne, to ba ka da matsala. In dai halal ne, ba ka da matsala. Shehu radiyallahu ne yanzu dinga fito da ilimai ilimai. A lokacin malaman mu ma in suka ji Shehu yayi muhazara, yayi muhazara, yayi gyatsa, sai ka ji ana la ilaha illallah, haka shi ya ci goshi, ashe ya ci goshi. A Shehu ya zo nuna mana wannan. Rediyo ta fito, ana ta ƙalubale, wannan suna ja'in ja, ta halatta ko ba ta halatta ba. Shehu ya ce ta halatta. Alhujjatul baliga fi kauni qira'atul qur'ani fi radio sa'iga, ya ce ta halatta. Yanzu da an ban maka rediyo gunki ce, ba ta halatta ba, to da yaya kenan? Mun zama gidadawa kenan. Loudspeaker nan, Allah ya saka shi, Malam Uwaisu yana cewa lokacin da aka fara sa loudspeaker a masallacin gidan sarkin Kano na Ƙofar Fada, wasu daga lokacin suka daina zuwa masallacin gaba ɗaya. Amma su almajiran Shehu sun samu wannan sakafa. Haka maganar hawa jirgin sama, Senghor da kansa yake cewa, baba, wasu turawan ma a wannan lokacin ba sa hawa jirgin sama, tsoro suke ji, amma kai gashi baba kana hawa jirgin sama, a duka barran summa baharan wa tsa'ira. Sau da yawa Senghor ilgazi sai ya ce, to aini jirgin sama tun ina jariri nake hawa. Senghor sai ya ce, to baba, ban gane wannan, ban gane wannan magana ba. Sai ya ce, tun ina jariri da aka haife ni, ai mahaifiyata idan an zo barka ta miƙa waccan mata, ta ce me aka samu? A ce Ibra aka samu, Barhama aka samu, Allah ya raya, a miƙa waccan. Da Allah ya so kayan da ni, ai tun a hannun iyaye mata zai sa su fito. To Allah da ya kare ni a hannun iyaye mata, shi ke kare ni a sama. Sai ya nuna mana wannan. Shehu bai bar nan ba, sai da ya bar mana asari. Duk wanda zai je ɗakin Allah ya yi ɗawafi, da Allah ya ce wata min maqami Ibrahim musalla. Shehu fatawarsa ce ta tabbatar mana da maqami Ibrahim, a inda maqami Ibrahim yake. Wannan faɗaɗɗiyar magana ce, littafi ya Sabilu Salam fi buqail maqami, wanda su kansu Larabawan sun tattauna ne akan turmutsutsi ya yawa a cire Muƙamin Ibrahim. Aka conference, aka nemi shawarar malamai, wasu suka ba da fatawa a cire. Shehu ya ɗaga hannu ya ce ba za a cire ba, sirrin ya sha koya, amma ya musu littafi. Da ya ba su littafin, sun duba amma sun ja, suka je suka ɗebo muhandisun don su cire Muƙami Ibrahim daga inda yake. Da suka zo suka auna, suka ga wannan Muƙami Ibrahim ɗin idan za a cire shi, sai dai a sa wato nakiya wadda za ta ragargaza Muƙami Ibrahim, amma har Ka'aba sai ta tashi daga aiki. Dole aka bar wa dari kwansa, ko da an ki ko an so, aka bar wa Shehu Ibrahim fatawarsa. Shi yasa muke cewa wa fi dalili muqami Ibrahim zahara muqamu Ibrahima. A dalilin muqami Ibrahim, muqamin Shehu Ibrahim ya fito. A dalilin muqami Ibrahim, Annabi Ibrahim na farko, a dalilin wannan matsayar tasa, matsayin Shehu Ibrahim ya fito. Yau ga Shehu, hotunan da suke hannunmu kaɗai, idan da ko ɗazu na faɗi wannan a wata jilsa, idan ba dan Allah ya sa an ɗauki waɗannan hotuna ba, a yanzu muka ce Shehu radiyallahu ta'ala da zuwansa Kano yau shekara 80 daidai da zuwansa Kano, shekararsa 80 daidai, zai zama shekara 89 da wajen rabi, kamar shekara 90 da haɗuwarsu da Shehu Abdullahi. Domin sun haɗu da Shehu Abdullahi a 1935, suka yi alkawari zai zo, kuma aka sami yaƙin duniya. Shehu ya zo a 1945 ko 1944 da 'yan wasu watanni Shehu ya zo. Yau shekara 80 ake da zuwan maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To a irin wannan lokaci, shekaru 80 baya, wasu kyamarorin ma babu su.
Amma saboda ya nuna ma shi gausu zamani ne, shine sahibul wakati, lokacin nasa ne, sai ka gan shi da shugabannin ƙasashen duniya, Turawa da Larabawa da mutane daban-daban, ana conference, ana tattaunawa. Shehu ka gan shi tare da Faisal. Faisal ɗin, na ji sai di Muhammad ɗan gidan Shehu Tijjani yana cewa a lokacin da Faisal fa ya sallama wa Shehu, saboda matsayin jin shi Balarabe ne shi Faisal. Dama Larabawa suna da irin wannan matsayi da ji, tunda Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." A lokacin Faisal idan ya hannu da wasu sarakuna irin sa Larabawa, sai ya wanke hannunsa saboda jin ya isa. Amma yau ga Faisal ya durkusa zuba shi Ibrahim shayi yake a kofi yana sha. To kai sai ka tambayi waye Shehu? Sai ka tambayi waye Shehu? Ai na sha gaya wa matasa, mutum ne yana tsaye a bakin babban titi, sai ga sojojin nan masu jar kwala wanda ba gudu ba ja da baya, sun rataye bindiga, sun cire hula, sun cire takalmi, sun ranta a guje. Tsayawa za ka kace me ya faru, ko gudu ya kamata ka yi? Tambaya za ka tsaya? Ai ba tambaya za ka tsaya ba. To irin waɗannan jagorori na duniya wanda suka sallama wa Shehu a duniyance, idan sarakuna ne aka gaya ma Sarki Alhaji wanda ya gamu da Shehu a Saudiya, kuma na yi maganar nan abin da muka je Jos, maganar cikin shekara 50 da zuwan Shehu Ibrahim da ya sati guda a Jos. Khalifa Sa Muhammadu Sanusi ya kwana 9, Shehu Ɗahir Bauchi ya kwana 9, irin sun Shehu Sani Awwal suka kwana tara tara, Shehu ya sati guda. An maimaita wannan a bana, kuma Allah ya kaddara da izinin halara aka ce in yi magana. Na kawo wannan cewa Sarki Alhaji shine farkon almajirin Shehu Ibrahim. A lokacin sa Muhammadu Sanusi, wanda ga na gidansu na dan kace Sharif Malam Khamis, in kace sa Muhammadu Sanusi, to shi kenan an haɗe Hassan da Hussein ne. Saboda haka Khalifa sa Muhammadu Sanusi a wannan lokaci yana ciro ma abinci, wasu hakimai suka je suke gaya masa Sarki Alhaji ya sallama wa wani malami. Shi da a matsayinsa yake tambayar mahaifinsa, shi Khalifa sa Muhammadu Sanusi ke tambayar mahaifinsa Sarki Alhaji, an ce ka sallama wani malami? Ya ce na sallama masa, kai ma in ka san shi za ka sallama masa. To sarakunan duniya kenan. Haka malamai waɗanda suka cika da ilimi, suka san menene ilimi, suka fahimci ilimi, su suka sallama wa Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To kai kuma sai wa masu kuɗi suka sallama masa, ko kuma marasa kuɗi suka sallama suka yi kuɗin? Domin ya ce: "Innal ladina kadamuni nalu muradahu sa'adatan wa malu." Waɗanda duk suka yi mana hidima sun samu muradinsu, sun samu arziki, kuma sun samu dukiya. To irin wannan ni'ima da Shehu radiyallahu ta'ala ya faɗa cikin karama, sai ya ce kowane wali yana da karama. Ni babbar karamar da nake so Allah ya bani, Allah ya sanya haddar Alkur'ani a cikin al'umman manzon Allah. Kada mu manta Allah ya ce: "Wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir." Hakika mun yassare Alqur'ani dan tintintini. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaidu hayati, sahabbai guda tara ne suka haddace Alqur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah yana da yassare Alqur'ani, a yanzu mahaddata Alqur'ani a cikin al'umman manzon Allah la tu'addu wa la tuhsa. Shehu Ibrahim ya yi addu'ar wannan: Allah ka sanya mahaddata Alƙur'ani a zamani na su yawa. Yau ga Alƙur'ani Allah yana sauwaƙe shi daga cikin al'umman manzon Allah, albarkar addu'ar Shehu. Saboda haka ƴan uwa, Maulan mu Shehu Ibrahim Kamar yadda muka faɗa, muna zaunawa ne don mu yi godiya ga Allah da Allah ya sa muna cikin almajiran Shehu radiyallahu ta'ala. Idan kai magana a jagororin Najeriya, in kai magana irin su Yakubu Gowon, magana ta ƙare. Shi yana raye. A wannan zuwan da muka yi Jos a watan da ya wuce, sai da Gowon ya turo mana cikakken wakili daga gare shi, ya daɗa jaddada karamcin Shehu, yadda Shehu ya zauna da halitta lafiya. Har Kiristocin Shehu ya kawo mana mu zauna lafiya, kada mu zama kullum ya zama da mu ake tayar da fitina. Shehu ya zauna lafiya da masu bambancin addini. Kuma abin da Kiristocin suke faɗa a banan nan, mutanen Filato suke cewa da za a samu mutane waɗanda suke kan koyarwar Shehu radiyallahu ta'ala, to da addini ya zauna lafiya. Kuma haka abin yake tabbas. Ba a fara samun tashin hankali ba da matsaloli a cikin addini sai da wasu waɗanda suke ba a irin wannan koyarwa ta Shehu radiyallahu ta'ala suke koya ba suka tada hargitsi a cikin addini, aka zama wani zai iya kafirta wani, wani zai iya kashe wani. Saboda haka yan uwa, koyarwar Shehu radiyallahu ta'ala abubuwa ne masu faɗi wanda a yanzu ya kamata matasa ire-ire na su tsaya su ji mecece manufar Shehu, menene saƙon Shehu a cikin halitta, me Shehu radiyallahu ta'ala ya zo ya isar da sako a ciki. Shehu ya zo don yaɗa ilimi, Shehu ya zo don yaɗa karatu, Shehu ya zo don yaɗa zaman lafiya, Shehu ya zo don ya nuna wa halitta girman 'yan uwansu na halittu, kada ya zamana suna yaƙar juna, suna kafirta juna. Wannan shine makasudin irin wannan zama da muke yi, muke tattaunawa a wannan rayuwa wadda ba ma a santa ba hakikatan, ballatana a bayaninta. Don duk mutumin da aka ce ya faɗi Shehu, to ta ina zai fara? Sai dai ka yi bayani da abin da yake ya bayyana. Amma shi Shehu ai sha'anun ne min shu'unil haqqi. Shi Shehu sunansa sha'anun min shu'unil haqqi, sha'ani ne daga sha'anin Allah. Shi za ka ji Shehu ma ya daina cewa sirri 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 gausul asari khattamul kitami. Shi Shehu Ibrahim shine sirrin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani sirrin manzan Allah, manzan Allah kuma shine sirrin Allah. Yana cewa shi wato soyayyarsa ga Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, zikirin li Ahmadin wata zakari Ibrahima zikirin li Ahmadin wa daha wa rabbi innahu al-musanidul aqwa. Tattaunawa a lamarin Shehu Ibrahim tattaunawa ne a Shehu Tijjani, tattaunawa ne a lamarin manzan Allah. Saboda haka a taƙaice, saboda dama aka bani, aka yi min isari kada in felle da yawa, kuma ga manyan malamai suna ƙara zuwa shiyamai. Wannan kyakkyawan zato da aka yi mana a wannan gari na masoya Shehu Ibrahim, mun tattauna da sai Sayyidi Arabi ɗan gidan Shehu Mahmudu Salga, yana cewa bana ban zo maulidin manzan Allah bana nan. Na ce ƙwarai da gaske ban samu zuwa ba saboda wasu a azaru da suka bijiro. Na ce garin alhazawa, garin masoya Allah, garin masoya manzan Allah, garin masoya sai Ibrahim, babu waige. Na ce wannan garin, taron da ake na maulidin Annabi da ake zikirin nan, ni na fahimci cewa himmar su ce kurin a Shehu ba waige. Dan shi lamarin Shehu Ibrahim ba shi da buƙatar waige. Duk karatunka, duk iliminka, duk ɗaukakarka, idan kai waige a Shehu, Shehu ya tafi ya barka. A gaban ka za a zo a samu wanda kake ganin kafin shi karatu, kafin shi ilimi, kafin shi wata nasaba, ya zo ma fintinkan, kuma wallahi ba zai kamuwa. Na ce taron da ake a garin nan, an zo maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk inda za ka je a taron Annabi ya kai ka kira shi taro.
Kuma ba wani abu ne da haka ba, fana'in mutanen garin nan al'amarin Shehu. To su riƙa riƙe wannan arziki, hubbuhu sa'adu, san Shehu Ibrahim arziki ne, tunda sunan garin Alhazawa. Duk inda ka ji Alhazawa ko an biya kuɗin aikin haji ba, an je haji, an je haji, an je haji. To a da riƙe wannan ni'ima, kada ku yadda makiya waliye, makiya shehu, makiya sharifai su raɓi wannan gari. Allah ya tsare wannan arziki, Allah ya ƙara albarka. Kuma mun godiya da ake mana kyakkyawan wannan zato na alhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq. Na'am, to ba ai mun riga mun yi maganar manufofin shehu, manufofin shehu: raja'iya, rafu'ud dini wa sunnati allati taja'alaha al-aqwam fi kulli qaryatin basarat. Yace wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim. Matashi, babban abin da zaka yi ka ci arzikin shehu, ka tsayar da sallah, ka tsayar da shari'a. Wasana ilahi nafsiyar dahara la ura aminu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Abubuwa kusan guda huɗu ne muke gaya wa matasa. Kada ka kuskura da sunan ɗariƙar Tijaniya a kara maka ƙin sharifai, ƙin sharifai. Kada ka yadda kana cikin ɗariƙar Tijaniya a kara ma ƙin sahabban Annabi. Kada ka yadda kana ɗan ɗariƙar Tijaniya, almajirin shehu, wani izo ya ce ma ka kai wani matsayi ka daina sallah, ko ka daina azumi, ko ka daina ilimi, ko ka daina wasu abubuwa na shari'ar manzan Allah. Wannan ba ɗariƙar Tijaniya ba ce kuma ba faiba ba ce. Cewa abin da ya faɗa alaihi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khamsi dahari wa hafiz. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu. Allah ka sa a iya zamani na ina kiyaye sallah. Shi sa duk gidajen muƙaddamai akwai masallatai, imma na as-salawatul khams ko kuma na as-salawatul khams kuma hadda na Juma'a. Za ka samu makarantu a gidajen almajiran shehu. Saboda haka muna kira ga matasa su yi takatsantsan. Duk wanda zai zo musu da rigar faiba a ce ba a wani abu na addini, wannan abin ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Shehu a lamarin azumi da Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda azumi ya kama ba shi da lafiya ko yana kan hanyar tafiya, to ya lissafa kwanaki, idan azumi ya wuce ya rama. Shehu a abin da ya ɗauka, ya ɗauki azima ne ba rukusa ba. Shehu ya ce ƙawaniyar mannan fi asfari falastu mutajin ila ifdari. Allah ya ƙarfafe ni a tafiye-tafiye na, tunda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ya ce ni azumin nake ko da tafiya nake yi. To shehu mai yin azumi ne, shehu mai aikin haji ne. Ataituka tis'an summa asharan wa innani ataituka bi fadini la tarabbas. Shehu mai zuwa aikin haji ne, mai zuwa umara ne. Saboda haka ne shehu mai kiyaye shari'a ne ta manzan Allah. Kyawun hakika shari'a, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Duk mutumin da ya ce wai ka riƙe hakika kar kai aiki da shari'a, to ya cuce ka, ka hallaka. Domin akwai abubuwa a rayuwa ma a cikinsu akwai hakikar, akwai shari'a. Da wannan zai rufe, saboda dama na ɗan yi birki, malam ya ce a bayani akan wannan. Na sha faɗa matasa, idan matashi ya je neman aure, idan aka je ɗauro auren, yanzu na aka ɗaura aure a nan, abin da malam ya mai ɗaura aure Sharif a tana shari'a ya magana. Shi aure yana da shari'a, yana da haƙiƙa. Sadaki, shaidu, siga. In ya zo zai yi magana, ga sadaki, ga shaidu, ga siga, ga abubuwan da ya na nasiha, ciyarwa, shayarwa, tabbatarwa, koya addini, gurin zama. Da wannan zahirin aure kenan.
Akwai hakikarsa ba ta faɗuwa. Sai hakikar aure, idan yaron da ya auri yarinya ko ba zaura ya aura, ga ɗakinsa a can gefe, ga ɗakin babansa a gefe, washe gari da safe sai zai samu babansa da babansa, ya ce, "Ah baba, daman abin nan haka yake. Baba, baba, daman abin nan ai jiya da daddare baba da kake gani da dare ya tsala da ni da ita." Ta kai ibn shiru kike mana magana ana wai hakika zai faɗa. In ya faɗa ƙarya yayi, ƙarya yayi, ya kyauta. To yaya za a yi sirrin ɗan adam ma an hana ka faɗinsa, wancan ballatana sirrin Allah. Badali muhayyahu habani wisalahu wa man nala sirral mustafa a ƙasar sulta. Duk mutumin da kaji yana tambele, to ba na wannan ba ne. Na faɗa, wani bawan Allah ne yana neman wata yarinya zai aura, sai wani mai kuɗi ya zo zai kasa shi. Mai kuɗin nan ya zo ya zubar da kuɗi mai yawa a cikin dangi. Yaron ya rasa yadda zai yi, sai ya je gurin iyayen yara yarinyar, ya ce, "Wannan mai kuɗin da kuke kallonsa yana da lura guda biyu: ya yi cutar hauka, ya yi cutar hauka, warkewa ya. Kuma larura ta biyu, sanda aka haife shi gabansa ya guntule, ba shi da mazakuta gaba, ba shi da mazakuta, 'ya'yan maraina da zakarinsa babu." Mai kuɗin nan ya rasa yadda zai wanke kansa, ya shiga cikin bala. Aka ce ba za a baka wannan yarinya ba duk kuɗin ka, saboda baka da gaba, kuma an ce ka yi cutar hauka. Ya ce, "Ni ne na cutar hauka? Ni ban yi cutar hauka ba." Sai ya je ya ce shi yana da gaba, sai ya cire wandonsa da rigarsa da komai, ya ɗoro kayansa a ka, ya ɗoro kayansa a ka, ya zo gidan inda yake neman aure. Yanzu mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba ne? To da ya ta gidansa da kan zangar zangar, wai su gan shi, shi fa lafiya lau yake. To ai akwai abin da duk bugun ciki baka isa ka fito da shi fili ba, in ba ka za ka zama mako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.